Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu muku bidiyo mai matuƙar amfani akan wasu manya-manyan application masu matuƙar amfani. Wanda application ɗin nan da za mu nuna muku za su taimaka muku wajen yin aiki na sarrafa sautin muryarku ta hanya mafi sauƙi, wanda a ƙa'ida a da kafin ka san wannan application ɗin dole sai mutum ya sayi kwamfuta mai tsada, sannan ya samu lokaci mai tarin yawa, sannan ya shiga cikin kwamfuta ya ta aiki, sannan ya iya sarrafa sautin muryarsa. So don haka wayannan application ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku su. Kuma wannan application yan uwa da dama ne na wannan channel mai albarka suka roƙi da a nuna musu domin suna matuƙar so su san su. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga Play Store. Application ɗin nan guda uku ne. Nan kuna gani muna Play Store, za mu fara searching ɗin na farko. Na farko kuna ganin sa, sunansa Audio Lab. Kuna gani gashi nan an sa Audio Lab. Idan mutum ya shiga Google Play Store zai rubuta Audio Lab kamar yadda kuke gani a nan a rubuce Audio Lab. Sai mutum kawai ya danna gurin search. Mutum yana danna search kamar haka, kawai mutum zai ga gurin da aka sa, zai ga Audio Lab ya fito, sai ya latsa kamar haka. Ta yadda za ku gane shi shine za ku ga nan mutum miliyan sama da mutum miliyan 1 ne suka yi downloading ɗinsa. Sannan za ku ga cewar sama da mutum 4,000 ne suka yi shirya kansa. So bari mu sauri mu shiga cikin application ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan, nan ita ce fuskar application ɗin. Yanzu kun ga gashi nan mun shigo ta. So nan shine misali wasu, bari mu ɗan yi muku takaitaccen abubuwan da ya kunsa. Wannan application zai taimaka mutum wajen datse wani ɓangare na sautin murya zuwa wani guri. Na farko ya iya mutum zai iya kuma haɗa sautin murya da yawa. Nan kuma mutum misali, a taƙaice dai za mu mun nuna muku wannan application, duk wanda ya ɗauko shi zai iya ganin duk abubuwan da yake cikinsa suna da matuƙar tarin yawa kuma suna da matuƙar amfani wajen yin editing na sautin murya, ko waƙa ce ko ma me kake yi. Wannan shine application na farko a gurguje. Sai mu tafi application na biyu wanda duk mutum zai iya downloading ɗinsu. Idan mutum ya downloading ɗin wa'innan application zai su matuƙar taimaka ma wajen yin editing na sautin murya. Sai na biyu wanda ake cemar audio ko kuma web editor. Web editor kuna gani gashi nan shi ma web editor gashi nan ya fito. Kun ga yadda mutum zai rubuta idan ya shiga Play Store web editor. Nan gashi nan yadda kalar hoton application ɗin yake. Kuna shiga kamar haka, shi ma gashi nan kuna ganin application ɗin an sa web editor, Android audio recorder and the editor. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan application shi ma sama da mutum miliyan 1 ne suka yi downloading ɗinsa a nan gurin. Sannan za ku ga cewa sama da mutum 8,000 ne suka yi shiri a kansa. So shi ma bari mu buɗe mu nuna muku yadda fuskarsa take, saboda ba ma son bidiyon ta tsayi. Wannan duk mun nuna muku ne, wanda duk yake so zai iya zuwa ya downloading ɗinsa a Play Store. Sai yana shiga abubuwan yadda mutum zai sarrafa shi abu ne mai matuƙar sauƙi. Shi web editor da ka shiga kawai hanyoyi ne gashi nan kuna gani. Abu na farko, mutum zai shiga nan gurin browse, zai ga abubuwan da suke cikin wayarsa na audio, sai ya ɗauko. Yana ɗaukowa yana zaɓar duk wani audio da yake cikin wayarsa, yana sawa a ciki, to zai ga gurin da zai fito mana editing. Misali kun gani nan karatun Ƙur'ani ne, ina zaɓa gashi nan ya fito min da abubuwa nan da dama, gurin cutting, gurin edit, gurin abubuwa, komai dai gashi nan. Abun abu ne mai sauƙi. Idan yan uwa suna so za su ajiye mana a gurin comment idan kuna son irin wannan bidiyon, kuna so kuma mu kawo muku cikakken tutorials akan duka wannan application, ma'ana yadda mutum zai editing ɗin sautin muryarsa tun daga farko har ƙarshe. So za ku iya ajiye mana a gurin comment ɗin, kuma insha Allah za mu muku full tutorials a kansa. Nan ga gurin da mutum zai recording idan ya shiga cikin application ɗin a web editor. Kana latsa haka, "Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa Usman Fasaha TV," misali kun gani. So kawai mutum zai iya Yin recording kai tsaye kuma ya editing ɗin recording ɗinsa. Misali, kun ga wannan shine recording ɗinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Usman Fasaha.
Kuna gani? Wannan shine recording ɗin da muka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A wannan application.
Barka da zuwa Usman Fasaha.
Shikenan, kuna gani ga recording ɗinmu nan yayi. To sai mutum ya shiga kuma ya editing ɗinsa. Abu ne mai sauƙin yin editing ɗinsa. Za mu tafi application na gaba wanda ake ce ma Lexis Audio Editor. So bari mu shiga Google Play Store shi ma mu searching ɗinsa, wanda aka sa Lexis Audio Editor. Kuna ganin sa. Farko dai bari mu nuna muku yadda mutum zai rubuta abin. Kun gani yadda mutum zai rubuta sunansa idan ya shiga Google Play Store, Lexis Audio Editor. Kun ga yadda hoton application ɗin yake. So za ku gani a nan sama da mutum miliyan 5 ne suka yi downloading ɗinsa a nan. Sannan sama da mutum 60,000 ne a nan gurin suka yi shari'a kansa. Kowa zai iya downloading ɗinsa kuma kyauta ne. So bari mu shiga shi ma mu ga yadda yake, mu nuna muku yadda fuskar application ɗin yake. Shi kuna gani a haka yake application ɗin. Kun gan shi nan, yanayin shi siffar wannan application. Wanda suke editing ɗin bidiyo in sun san wani application wanda ake cewa KineMaster, to tamkar haka shi ma yake. Shi kuma babban abin da zai ma
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha.
Misali, shi wannan application zai taimaka mana wajen kai editing ɗin audio, ma'ana sauti na muryarka ko waƙa, ta hanya mafi sauƙi kuma mafi daɗi kuma a sauƙaƙe ba tare da mutum ya ɗauko kwamfuta ko wani abu ba. Kuna gani nan ita ce fuskar wannan application. Misali, kuna gani a nan ita ce fuskarsa. Nan gurin mutum zai iya yin recording, gurin da yake da jaje-jajen nan. Ga guri nan, wannan gurin na tsakiya, nan gurin mutum zai iya danna ya recording kamar haka. Kuna gani da na danna shi. Misali, kuna gani da na danna gurin yana yin recording. So mutum zai iya tsayawa. A taƙaice dai wannan shi ma application sai mutum ya downloading ɗinsa zai ga yadda zai sarrafa shi. Wajen sarrafa shi abu ne mai matuƙar sauƙi. So ina fatan wannan bidiyo ta burge ku, kuma ina fatan ɗan uwa 'yan uwa da suka roƙi sanin waɗannan manyan application da mutum zai amfani da su wajen sautin murya ya sarrafa ta yadda ya ga dama. Ina fatan bidiyon ta burge su. Duk wanda ya ɗauko application ɗin, idan ya shiga zai ga simple hanya mafi sauƙi da zai yi amfani da shi. Idan kuma 'yan uwa da dama bayan kun ɗauko wani applications guda uku, idan kuna so mu muku full tutorials akan yadda za a sarrafa su, so muna shirye da mu muku bidiyo akan haka. Na gode, naku Usman Fasaha, sai mun haɗu a bidiyo.
Danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.